بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan markazi mai albarka na Umar bin Khattab da ke unguwar Daneji a cikin garin Kano sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya ta Lahadi 25 ga watan Septemba shekara ta 2022 miladiya a wannan markazi mai albarka, ba don komai ba sai don tattaunawa da tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu da kyautatuwar rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa da faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu tarayya a cikin lada baki ɗaya, ya sa mu amfana, abin da kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Zan fara da ba da uzuri na la'alla zan ce jira ko ƙarasowa a makare da muka yi. Wannan ya faru ne saboda yanayi na tsaiko na hanya. Ina fata yan uwa za su yi min uzuri akan haka ɗin. Kai tsaye za mu shiga cikin maudu'in saboda yanayi na lokaci. Malam ya ce minti 40 kusan kamar muke da ita yanzu ko. Kamar yadda malam ya gabatar, za mu yi magana ne akan alhuququl ashara, haƙƙoƙi guda 10, ko kuma mu ce za mu tattauna akan ayatul huquq al'ashara, ayan nan da take magana akan wasu haƙƙoƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya lissafa su a cikin Suratun Nisa, wanda ita ce aya ta 36 a cikin wannan sura mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wasu umarni ga bayinsa muminai a cikin wannan aya mai albarka, ta yanda malamai suka yi wa wannan aya take da cewa ayatul huququl ashara. Ba wai nassi ba ne ya tabbatar mata da wannan suna, sai dai suna ne da malamai bisa bibiyar abin da ayoyin Alƙur'ani suka kunsa sai suka yi mata wannan take, kamar yadda nakan ga malamai suna faɗi cewa Al-Imam al-Mujaddid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahmatullahi alayhi ya ambata wa wannan aya wannan sura a cikin wannan suna a cikin littafin sannan sananne mashuhuri Kitabut Tauhid, kuma sannan malamai da suke kafin shi ko bayan shi sun tabbatar mata da wannan suna na ayatul huquq al-ashara. Wannan wace aya ce? Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, sai kun rage, amma ya ɗan yi ƙarfi. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kuma ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da komai a yayin wannan bauta, kuma ku kyautata wa iyaye da dangi da makusanta da marayu da talakawa da maƙwabta makusanta da maƙwabta na nesa da abokin da ake tare da shi da kuma matafiyi da bayinku. Lallai Allah baya son duk wanda ya kasance mai taƙama mai yawan fariya. Wannan shine fassara ta kai tsaye da malamai suke yi mawa wannan aya mai girma. Alal haƙiƙa, a matsayinku na ɗaliban ilimi, daga jin wannan ayar kai ka san Allah ya tattara abubuwa masu yawan gaske, masu faɗin gaske, da kowanne guda ɗayan aka ɗauki gaba ɗaya to ya ci a yi mata zama na musamman. To sai dai insha Allahu ta'ala za mu taƙaita bisa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka a kan shi, na ganin mun halarto ma'anar wannan aya a taƙaice ta yadda za ta zamanto mana wani guziri da abin haskawa a cikin rayuwarmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan aya da cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kuma kada ku haɗa shi da komai a cikin bauta. Bautar Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda malamai sun ka sha bamban gurin faɗan menene ake nufi da bautar Allah, amma bamban ɗin ba wai bamban na kasancewar kishiyoyin juna ba.
Sai dai bamban na kowa da irin ɓangaren da ya haska ko ya kalla ko kalmomin da ya amfani da su gurin fidda ma'anar menene ake nufi da ibada. Mafi gamewar ma'ana shine ta'arifin da al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa kalmar ibada, ya ce hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Wani gamamman suna ne. In an ce ibada, to ana nufin wani suna ne wanda ya game abubuwa masu yawa na daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma ya yadda da shi. Waɗannan abubuwan sawa'un maganganu ne ko ayyuka da bawa zai aikata, sannan kuma ayyukan nan na fili ne da zai aikata da gaɓɓai, ko magana ce da zai furta a saurara, ko kuma wani abu ne da yake a ɓoye wanda zai yi shi da zuciyar shi. Da haka in muka kalli wannan ma'anar, za mu ga ta taɓo kowane ɓangare na abin da ya shafi ibada. Dukkanin wani aiki da mutum zai aikata, musulmi yana neman kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki bisa umarni na shari'a akan wannan aikin, ba wai ƙirƙirar sayayya ya samar da shi ba, to wannan aiki sunan shi ibada. Ba a ɗaukan shi a jingina shi ga wani sai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma ba a haɗa wani a cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki gurin yin wannan ibadar, kowane ne shi kuwa wannan abin ko wannan abin halittar. Duk girman matsayinsa, duk kimarsa, duk darajarsa, ba a haɗa Allah da shi a cikin bauta. Muhimmancin bauta wa Allah ko umarni na bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki ya zo a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban daban-daban, ayoyi daban. Kaɗan daga ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta, ya hukunta, ya wajabta, ya ɗora wa bayinsa cewa ba za su bauta ga kowa ba sai ga wa? Shi shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani a cikin bauta. Kuma wannan shine gamamman saƙo dunkulalle da dukkanin annabawa da manzanni da suka so kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi a cikin risalarsu. Ma'ana, saƙonsu na farko da suke kiran mutanensu da shi shine mai bautar Allah Maɗaukakin Sarki shi shi kaɗai, domin shi ne ya cancanta a bauta masa bi haƙƙin. Duk wani abu da aka riƙa ake ganin za a bauta masa, to wannan bauta da za a yi masa ba yi da haƙƙi, domin ƙasashe ne, gajiyayye ne. Amma Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda ya samar, shine wanda ya rayar, shine wanda yake gudanarwa, yake wanzarwa. Don haka dukkanin abin da za a yi mishi na bauta ya cancanta da a yi mishi subhanahu wa ta'ala. Mu ɗauki Suratul A'raf a matsayin misali daga cikin surorin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da ƙissoshi na annabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu." Annabi Nuh, kiran da yawa bayinsa na farko shine me? Ku bauta wa Allah, domin ba ku da wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Ad, wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Adawa, mutanen Annabi Hudu, shi ma kiran da ya musu kenan. Thamud, wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Madayana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, har zuwa ƙarshen sura. Duk inda muka bi a cikin Alƙur'ani za mu ga saƙon annabawa na farko shine me? Tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki a wurin bauta. Kuma wannan saƙo shine dai abin da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shi sa za mu ga shekarun da aka ɗauka a Makka, shekara 10 ɗin nan kafin hijira, jullin abin da risalar Annabi ta ƙunsa a zaman Makka shine mai kira zuwa ga tauhidi da kawar da shirka a tsakanin al'umma. Kuma yana daga cikin abin da zai nuna mana muhimmanci da kuma haƙƙin bauta wa Allah a kanmu shine hadisin Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Mu'az, yake ce mishi: "Ya Mu'az, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi da kuma haƙƙin bayi da suke da shi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki?" Sai Mu'az bin Jabal ya ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake ce mishi: haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta mishi shi shi kaɗai, Kada su haɗa shi da wani abu a cikin bauta. Hakanan hakkin bayi a gurin Allah, idan suka yi wannan, to ya kasance bai azabtar da su ba, saboda sun nufe shi da bauta shi shi kaɗai, ba su haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Da haka u'budullah, ku bauta wa Allah shi shi kaɗai, wanqadu lahu, ku sakankance a cikin bautan nan, kada ku sanya mishi kini ko kuma ku gwama shi da wani a yayin gudanar da wannan bauta taku. Da haka bauta ko ibadar Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ƙauracewa shirka ko nesa da shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki tana daga cikin mai tabbatarwa da Allah cewa shi kaɗai ne mahalicci, shi shi kaɗai shi ne ubangijin talikai baki ɗaya, ba wani wanda yake taya shi a cikin mulki yadda yake yi wa bayinsa, shi kaɗai yake da mallakar bayi. Sannan sunayen shi da siffofin shi tsarkaka sun tabbata ne gare shi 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 kaɗai, ba tare da kamanceceniya ko juya ma'ana ko sauya ma'ana ko ƙoƙarin sai an birkita ma'anar ba. Yanda Allah da manzansa suka tabbatar wa da Allah ɗin sunayensa da siffofinsa, to kar a juya mishi su. Sannan kuma ibada ba a sarrafa ta ga wani, ba a yin ta ga wani ko nufatar ta ga wani sai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shirka laifi ne mai girman gaske, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa shirka rusa aikin alkhairin mutum take yi duk tarin yawansa. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da za su yi shirka, to da duk abin da suka kasance suna aikatawa na aiki na ƙwarai, na aiki na gari, na ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki, to da duk zai rushe musu wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma cewa: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Allah ya yi mawa waɗanda suke gabaninka, yana yi wa manzansa magana, ya yi mawa waɗanda suke gabaninsa wahayi da cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Saƙon dai shine ku sani, inda za ku yi shirka, to aikin ku gaba ɗaya zai rushe ya lalace. Bitali kuma wannan me zai gadar? Zai gadar wa mutum hasara da taɓewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyashe mu. Shirka, kamar yadda muka sani, tana da kashe-kashe nata: akwai babbar shirka, akwai ƙaramar shirka. Amma dai alal umum mu sani cewa haɗa Allah da wani abu a cikin abin da Allah yake da hakki a yi masa shine shirka. Wannan haɗa Allah da wani abun shi aka hana. To ina ga wanda ma bai yadda da cewa akwai Allah ɗin ba, ko kuma ya ɗauka wani nan ma shine kaɗai abin bauta? Haɗa Allah da wani abu zai iya shigowa cikin abubuwa da yawa a rayuwa ta yau da gobe. Idan muka kalla, mu duba ɓangaren addu'a da neman tallafi da agaji da bawa yake yi yayin da ya shiga wani hali ko yake da wata buƙata, irin yadda wasu suke ɗauka idan sun je kaburburan mamata ko manyan maluma ko wasu shehunnai ko wasu nagartattun bayi, su ɗauka wannan wuri ne da in sun je sun yi addu'a ko sun roƙa, sun yi riƙo da waɗannan bayin, wai Allah zai amsa musu wannan addu'o'i da suke yi. Ko kuma irin abin da mata da yawa suke faɗawa na zuwa gurin malaman tsubbu ko 'yan bori ko masu ta'amuli da aljanu da kai matsalolinsu da koke-kokensu na rayuwar yau da gobe, da ganin cewa wai a nan za a samu magani, a nan za a samu mafita. Duba da irin haɗarin da hakan yake da shi a addinance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Duk wanda ya je gurin ɗan duba ko wani boka ko mai duba ƙasa ko amfani da taurari ya gano meye zai faru a nan gaba, aljanu su gaya mishi, ko a hasashen da kaza da kaza ne zai faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kafirce wa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad. Ku duba ku ga yadda komai ya lalace. Sannan a cikin wani hadisin ya nuna cewa wanda ya je ya saurara daga irin waɗannan masu ƙulumbotan da bincike na ganin menene yake wakana, abin da ya ɓuya a gare ki ke, a abin da ba wai tambaya ya aka gaya mashi ba, aljanunsa ne, saboda biyayyar da ya musu na kafircewa Allah suka je suka yi istiraqus sam'i, suka sato maganganun, suka zo suka gaya mishi. To idan kika je kika faɗa, aka faɗa miki, kika yadda, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a amshi sallah ta kwana 40 ba. Ku duba girman sallah a addinance, wannan kaɗai ya isa nauyin Da zai nuna mana girman laifi makamancin wannan. Da haka nake kira a wannan gaba ga 'yan uwana mata da mu yi ƙoƙari mu nesanta kanmu da irin waɗannan da za a je a raka ki gurinsu, ai ba boka ba ne, ki je wani ma za ki ga da ƙur'ani a rataye ko da littattafai na addini, ki ga ya buɗe, ki ga larabci, duk ai miki abin nan da ake cewa wai akuya da fatar kura, ko abin da Laraba suke cewa wai dassa summu fil asal, a ɗauko guba a binne ta a cikin zuma, sai a riƙa lasa miki zumar, alhali ta riga da ta gurɓata da gubar da in ta shiga jikinki za ta yi miki illa. Don haka mu nesanta kanmu da irin waɗannan, ballantana har ya kai ga in kika je a ce miki ki yanka kaza, ki yanka kaza. Ba wai yankan ba ne kai tsaye laifi, ai yanka ibada ce da la yajuzu sarfuha illa lillahi azza wajal. Yanka ibada ce da ba a fuskantar da ita ga wani sai ga Allah Maɗaukakin sarki. To in aka tashi sai a baki wata ƙa'ida, sai a ce sai kin nemo kaza mai iri kaza ko akuya mai iri kaza. Wani ma in abin ya kai a ce kar ki yi bismillah idan za ki yanka, ko in an yanka ki ciro kaza ki kawo mana, ko sai an juyar da kanta wuri kaza, cikin dokokin da ma anzalallahu biha min sultan. To duk inda kika ji irin waɗannan abubuwan, to ki falla a guje domin ki tsira da imaninki da kyautatuwar aƙidarki. Wannan abin da ya shafi fa haɗawa kenan da wani, to ina ga kuma wanda zai zo ya ɗauki Allah Maɗaukakin sarki ya aje gefe guda, ya ce shi ga wani wanda yake ganin shi ne Allah a wurinsa, shi zai bautawa, ko kuma ya inkarin ma samuwar Allah Maɗaukakin sarki, wal iyazu billah. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Wannan abin da ya shafi haƙƙi na farko kenan, u'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Ɓangarori ne guda biyu da dole ɗaya samuwar shi yana tabbatar da ɗaya. Ibadar Allah ba za ta samu ba sai da me? An tsarkake ta, kar a haɗa shi da wani a cikin bauta. Haƙƙi na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan aya mai girma shine wabil walidaini ihsana. Sannan kuma ya ce a kyautata wa iyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa iyaye matsayi na musamman a cikin shari'arsa. Wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani Allah ya yi umarni da a bauta masa, a nemi kusanci da shi, kai tsaye sai ya biyo baya da maganar iyaye. Malamai suka ce saboda me? Su ne sababin da Allah ya yi amfani da shi wurin samar da kai daga babu. Da ba kai, ba dan iyayen nan da Allah ya kaddara ta dalilin su zaka fito ba, da yanzu shiru ne kai, ba wanda ya san da kai ma bare ya labarin ka ko ya ambace ka. Da haka iyaye suna da girman matsayi a addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wani mukami da matsayi na musamman. Wannan Allah ya ce a yi mai bauta ɗin, ya biyo baya ma da haƙƙin iyaye kaɗai ya isa ya nuna mana matsayi da darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa iyaye. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana a cikin Suratul Isra. Mu gani kwatankwacin yadda wannan ayat ta zo, ita ma haka wannan ta zo, daga umarni da ibadar Allah sai kyautata wa iyaye. Anishkur li wa liwalidayya ilayya al-masir, addu'a Annabi Sulaiman a cikin Suratul Naml. Wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tambaye shi, ya Rasulullah, wa ya fi cancanta da in kyautatawa a cikin mu'amalata, a cikin yau da gobe na, a cikin rayuwata, makusanta na ko na kusa ko na nesa, wa ya fi cancanta da in kyautata mishi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ummuk, mahaifiyarka. Ya ce thumma man, sewa? Sai ce thumma ummuk a karo na biyu. Thumma man, sewa? Ya ce ummuk a karo na uku. Sannan a karo na huɗu sai ya ce thumma abak, sannan mahaifinka. Wannan ya fito mana fili cewa duk wata nagartarki da iya mu'amalarki da kyautatuwar halinki da kyan ɗabi'arki da yadda za a zauna da ke a ji daɗi, wallahi tallahi idan iyayenki ba sa jin daɗin zama da ke, kin zamo abar tausayi. Domin manzon Allah da aka ce mishi wa ya fi cancanta da a kyautata mu'amalarsa, lafazi ne am, tambaya ce aka yi ta a buɗe, sai ya kawo iyaye a mataki na farko domin ya nuna mana girman ƙadarinsu da girman hakkinsu da yadda ya kamata a yi musu biyayya kuma a kyautata musu. Wannan taba'an yana biyo bayan togaciya na cewa za a yi musu wannan da'a da biyayya ne cikin abin da Allah da manzansa suke so.
Domin iyaye ba za su yi umarni da abin da Allah ya haramta ba kuma a yi, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu da'a ga abin halitta a cikin abin da saba ma wa Allah madaukakin sarki ne. Iyayen nan za a kyautata musu, a yi musu biyayya ne suna raye da kuma ba sa raye. Suna raye, duk wani abu da yake amsa sunan kyautatawa, to iyaye suka fi cancanta da shi, bisa ɗabi'ar zama da yare da al'ada da kuma abin da Allah ya hore ma wa mutum. Kyautata wa iyaye yana shiga ɓangarorin komai na zamantakewar rayuwa. A magana kyautata wa iyaye ake, a mu'amala kyautata wa iyaye ake, a aikace kyautata wa iyaye ake, kai a shiru ma kyautata wa iyaye ake. Ya zamanto shirin da zaki yi a gaban iyayenki ya zamanto shiru ne wanda yake nuna kina ganin girman ƙadarinsu da mutuncinsu. Ya zamanto kawai ke an san ki, in dai aka zo maganar mahaifiya da mahaifi, to kawai an zo wata nuƙta hamra ne, ma'ana wuri ne da ba za a tsallake shi ba. Duk abin da zai taɓa mutuncinsu da kimarsu da darajarsu, to ya zamanto kin kiyaye musu, kin kare musu wannan. Sannan Allah ya jarabce ki da iyayen da ba akan gaskiya suke ba, la'alla cikin abin da ya shafi aƙida ko cikin abin da ya shafi mu'amala ko halayya ko ɗabi'a ta ɗan adam, wannan ba shi zai baki lasisin ki ci mutuncin su ko ki ci zarafinsu ba. Za ki mu'amalance su ne mu'amala mai taushi. Ina tsammanin duk irin jarabawar da Allah zai miki akan iyaye a matsayinki na 'yar adam musulma gama gari bai kai irin jarabawar da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mahaifinsa ba. Yana a annabin Allah, annabin ma ba kowanne ba, cikin biyar mafiya daraja, wanda aka yi mishi take da Khalilullah, amma Allah sai jarabce shi da mahaifi wanda yake mushriki, bai yi imani da Allah ba. Mu duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu tarihin Annabi Ibrahim da yadda ya kira mahaifinsa zuwa ga gaskiya a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Surat Maryam kamisal: Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a, ya abati la ta'budu shaytan, ya abati. Haka yake ta bin ya kai babana, me yasa zaka yi kaza, cikin lafazi mai taushi. Shi fa annabin Allah ne, kuma ya yi yaƙini akan abin da yake kai gaskiya ne, amma yake lallaba mahaifinsa. To ina ga abubuwan da ba su kai haka ba na mu'amalar yau da gobe ko na wani abu wanda yake na halaye da ɗabi'a waɗanda suke munana. In Allah ya jarabce ki da irin wannan, to ki ɗauka cewa wani ibtila'i ne daban Allah ya miki, ki yi fatan Allah ya baki ikon cin jarabawar, ki bi abin ta hanyoyi na hikima, ta bi a sannu tare da kare iyakarsu da ƙadarinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya basu. Amma ba tozarci tsakaninka da iyaye, ba cin zarafi, ba rashin ɗa'a, ba rashin biyayya. Ihsani ga iyaye yana daga cikin kyautata musu cikin abin da suke buƙata na yau da gobe na rayuwa. A matsayinki na mace, la'alla wadda take gidan aure, iyaye duk wadatarsu, to kar ki ɗauka cewa wai ba su da buƙatar ko ba za su ji daɗi ko sanyi a zuciyarsu in kin ɗauko wani abu na alkhairi na ihsani kin musu ba, duk ƙanƙantar shi. Suna da buƙatar wannan daga gare ki. In ji abin da Hausawa suke cewa wai abin alayi albarka. A karɓa ma a yi farin ciki, ki sa wannan farin cikin a cikin zuciya, a yi miki addu'a, ke ya ishe ki ribar duniya da lahira, domin addu'ar su a kanki karɓaɓɓiya ce. Tana daga cikin addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa karɓaɓɓun addu'o'i, addu'ar da iyaye za su yi mawa ‘ya'yayensu, musamman mahaifiya. Kyautayin iyaye bayan babu su, kar ki ɗauka idan mahaifiyarki ta mutu ko mahaifinki ya mutu shi kenan magana ta ƙare. A'a, sadar da zumuncin babu su yana daga cikin biyayya da kyautata musu. Duk wanda kika san wannan amini ne na mahaifinki, wannan ɗan uwa ne na jini na mahaifinki, wannan mutumin mahaifinki yana ganin girmansa, yana mutunta sa, to ki mutunta shi, ki darajta shi alfarmar iyayen da suke yi mishi wannan, yau kuma gashi babu su. Abinda duk kika san idan iyayen nan suna raye ba za ki ba, to kar ki ɗauka ƙasa ta rufe musu ido shi kenan ke kin zama tasino garage ko in ji broken, kawai ki yi yanda kika ga dama. A'a, wannan abubuwan da suka ɗora ki a kai na tarbiyya, abubuwan da suka kyamata, matuƙar ba umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki ba, to ki yi ƙoƙari ki kamanta, kina mai jin cewa kina biyayya ne a gare su har babu su.
Babban biyayyar da za ka yi ma iyaye da ihsani a gare su bayan babu su shine bin su da addu'a, a nema musu gafara da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan yana daga cikin sadaka ko abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa a cikin hadisi ingantacce na cewa abubuwa guda uku da za su bi mamaci bayan babu shi. Daga ciki akwai me? Addu'ar da 'ya'ya za su riƙa yi mawa iyayensu idan babu su. Da ya shafi kyautata wa iyaye kenan. Abu na uku, Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ya ce me? Wa bidhil qurba, dangi makusanta su ma a kyautata musu. Allah ya yi atafin wa bidhil qurba akan waccan al-ihsan, wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye, sannan su ma dangi makusanta a kyautata musu. Su wane ne dangi makusanta? Su ne waɗanda alaƙa ta jini take a tsakaninku da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a kyautata wa makusanta a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Wasu wuraren sun zo kwatankwacin irin jerin da Allah ya bayar a wannan aya, wasu wuraren kuma an sha bamban. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ya kuma cewa a cikin surat Muhammad, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. A wannan aya dubiyan da Allah ya kausasa lafazi akan waɗanda suka juya ma wa abin da ya saukar na hukunci baya, suka kuma yanke abin da Allah ya umarni da su da su sadar da shi, wato zumunci. Allah ya ce ula'ika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Haka nan Allah ya kuma cewa a cikin suratul Ra'd, walladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ula'ika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Masu yanke zumunci su fata-fata da shi, su ki sauke hakkin zumunci, Allah ya ce lahumul la'na, Allah ya yi tir da su, ya yi tsinuwa a gare su, wa lahum su'ud dar, suna da mummunan makoma wadda ita ce jahannama. Allah ya kiyashe mu. Hadisi ya inganta da cikin Bukhari da Muslim, inda Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu yake ba da labarin cewa wata rana wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulallah, gaya min wani aiki da zan aikata wanda zai shigar da ni aljanna. Ma'ana wannan mutum ba yi da damuwa da ta wuce me ya za a yi ya isa zuwa ga aljanna, wanda wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ya sa wa ransa, domin aljanna dai mai masoya da yawa, ko in ji masu magana, kowa a nan son aljanna yake. Dukkanin musulmi in kika tare shi, da na kirki da na banza, da mai kamanta da mara kamanta, a ƙarshen zance dai mai aljanna yake so. Da haka wannan sahabin sai zo ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, gaya mun me zan yi, wace hanya zan bi, yaya zan yi in shiga aljanna? To mu saurara mu ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah kada ka haɗa shi da wani abu a cikin bauta. Mun ji ɗaya. Wa tuqimu sala, ka tsayi da sallah, ka kiyaye ta da dokokinta da faralinta da yinta akan lokaci. Mun ji biyu. Wa tu'ti zaka, ka cire hakkin dukiya yayin da Allah ya azurta ki da dukiyar da ta kai nisabi, to ki cire mata zakka. Mun ji uku. Wa tasilur rahima, ka sadar da zumunci. Wannan hadisi ne grade 1 a inganci, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi da lafuzza mabambanta juna masu ma'ana iri ɗaya. To mu duba mu ga yadda annabi ya ba da hanyar shiga aljanna a cikin waɗannan ayyuka. Ya haɗa ibada, ya haɗa sallah, ya haɗa zakka, ya cike da me? Sada zumunci. Sannan hadisi ya kuma inganta daga Bukhari da Muslim ɗin dai, inda Nana Aisha radiyallahu anha take ba da maganar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce arrahimu mu'allaqatun bil arsh, zumunci an rataye ta a cikin al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki. Taqulu man wasalani wasalahu Allah, ita zumuncin nan tana cewa duk wanda ya sada ni, ya Allah ka sadar da shi da alkhairi, ka azurta shi da alkhairi, ka yalwata mishi, ka buɗa mishi a rayuwa. Amma man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda kuma ya yanke ni, to ya Ubangiji Allah ka ma ka yanke masa duk wani alkhairi da zai iya samun sa a rayuwa. Ku duba ku ga yanda zumunci yake da matuƙar muhimmanci.
Anas bin Malik radiyallahu anhu shi ma ya rawaito hadisi wanda yake shi ma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito. Yace man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda zai bashi farin ciki, ya faranta mishi rai, ya bashi daɗi cewa a tsawaita, a buɗa masa arzikinsa, afwan, a yalwata mishi, a sa mishi albarka a cikin arzikinsa, wa yunsa lahu fi atharihi, sannan a ja kwanansa, a ƙara mishi kwanaki. Wasu malaman suka ce a sa albarka a cikin kwanakin nashi duk ƙanƙantarsu, yayin da wasu kuma suke ganin a'a, su kwanakin ne za a ƙara wa mutum su, a tsawaita masa su, ya aikata aikin alkhairi ya yawaita a ciki. Falyasil rahimahu. Duk mai son waɗannan abubuwa guda biyu to ya sadar da zumunci. Ku duba a nan gurin a dunkule waɗannan hadisan suna nuna mana me muhimmancin zumuncin da irin alkhairin da ma'abocin zumuncin zai samu, da kuma wanda ya tozarta zumuncin me zai samu na mummunan sakamako. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Abi Huraira radiyallahu anhu ya faɗi a cikin wani hadisi inda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ayyukan bayi ana bijirar da su ne duk ranar Alhamis a daren Juma'a. Ana bijirar da ayyukan bayi. Sai ya ce fala yuqbalu amalu qati'i rahimin, duk wanda baya sadar da zumunci to ba a ma bijirar da aikin sa, ballantana a yi zancen za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Duba ku ga haɗari da yake a cikin tozartar da zumunci, wanda wannan hadisi ne da Imamu Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad ɗin shi bi isnadin sahih. Malamai suka ce matakin sadar da zumunci ko nau'i na sadar da zumunci zai iya zamantowa akan mataki guda uku. Mataki na farko, alwasil, mutum wanda yake sada zumunci, wanda yake kyautata wa makusantansa, wanda yake musu mu'amala kyakkyawa. Mataki na biyu shine alqati, wanda ya yanke zumunci, ya tozarta shi, ne wa 'yan uwansa mummunan mu'amala. Na uku, wanda yake a tsakiyansu, la wasila wala qati, shi bai sadar ba, shi bai yanke ba. La'alla za a iya kiran shi da almukafi, mutanen nan masu do me I do you, inji yan broken ko, in an musu za su yi, idan ba a musu ba, ba za su yi ba. Ba za ta je gidan yar uwarta ba, sai ita ma tana zuwa wurinta. Wadda ba ta zuwa wurinta ba za ta je wurinta ba. Ba za ta yi wa yar uwarta alheri ba, sai ita ma tana mata. Kiji tana lissafi, da aka yi kaza, ni ma da na tashi bikin wance kaza ta kawo min, ni ma barin kai mata kaza. Ni ma da aka yi haihuwa a nan gidan kaza ta kawo min, ni ma barin kai mata kaza. Da ba ni da lafiya ta zo ta duba ni, ni ma barin je in duba ta. Bittali wadda ba ta yi mata ba, ba za ta yi mata ba. Ba laifi ba ne dan mutum ya yi miki alkhairi, kin yi ƙoƙari ke ma kin kamanta mishi da alkhairi. Amma abin da ake so, kar ki sanya wannan ya zamo ma'auninki, ma'ana sai wanda ya miki sannan zaki yi ma, wanda bai yi miki ba, ba za ki yi mishi ba. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kyamata, ya nuna cewa wannan ba shine sadar da zumunci ba. A cikin hadisi yake cewa mai sadar da zumunci ba shine almukafi ba, ba shine wanda sai an mai sannan yake yi ba. Mai sadar da zumunci shine wanda in an yanke ma shi ƙoƙari yake yi ya kulla zumuncin. Ba a zo ba, ba a neme shi ba, amma ba zai yi fushi ba, sai ya je. Kuma wallahi akwai su a cikin mutane waɗanda in ta yi miki sallama ma sai ki ji har kunya kike ji saboda yadda take ziyartar ki, take shiga shi'unin ki, amma watakila ke ba kya yi mata wannan. To irin waɗannan muna sa ran cewa ajruhum inda Allah azim, domin sun sadar da zumunci ba tare da tunanin cewa za a ba su wani abu ko za a maida musu abin da suka yi ba. Mu sani cewa hukuncin sadar da zumunci bil jumla, ma'ana a dunkule, wajibi ne. Sannan yanke zumunci laifi ne mai girman gaske, balma malamai sun hakaito ittifaki na malamai akan cewa ya haramta a yanke zumunci, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗi haka a cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayar. To amma kuma silatul rahim, ma'ana sadar da zumunci, idan aka shiga cikin ɓangarori daban-daban, mutane daban-daban, to sai mu ce za ta iya zamantowa ta sha bamban ala hasabin kusancinka da mutum, ala hasabin nisan dangantakarku, ala hasabin watakila kusanci na wurin zamantakewa, ala hasabin ɗabi'ar mu'amalarku, ala hasabin buƙatar mutum zuwa ga a kyautata mishi ɗin ko lalurar da yake da ita, da kuma wanda ba yi da lalura. Amma dai mun yadda da cewa sadar da zumuncin wajibi ne. To.
Malamai suka ce wai su wane ne waɗanda za a sadar da zumuncin nan nasu? Ana ta cewa silatul arham, al arham, su waye al arham? To malamai sun yi saɓani mai yawa akan abin da ya shafi al arham, inda waɗansu suke cewa su al arham su ne al maharim, su ne ‘yan uwa waɗanda suke muharraman juna, waɗanda aure baya halatta a tsakaninki da su. Namijin bai halatta ya auri macen ba, macen bai halatta ta kasance ƙarƙashin igiyar auren wannan namiji ba. Iya waɗannan su ne maharim, waɗanda wannan su ne iyaye da iyayensu, ma'ana kakanni kenan, duk irin nisan da kakanni za su yi. Sannan wal aulad, ‘ya'ya da kuma ‘ya'yan ‘ya'ya, duk irin nisan da haihuwarsu za ta yi, ma'ana da ‘yarki da ‘yar ‘yarki da jikar ‘yarki da tattaɓa kunna da wacece da wacece, duk nisansu a ƙasa. Sannan al'akhawat, ‘yan uwanki mata, sannan ‘yan uwanki maza da ‘ya'yayensu, ke a gare ki bai halatta ki aure su ba, bai halatta su aure ki ba ke. Sannan da ‘ya'yayensu, sannan al'amam, baffanni da gwaggwanni, sannan alkhalat wal akhwal, ma'ana inna ko da ake cewa da kawu ko ‘yan uwan uwa. Waɗannan a gurin masu wannan ra'ayin su ne kaɗai waɗanda suke za a kira su da al'arham. Kuma sun kafa hujja da cewa hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake haramci, yake nuna haramcin cewa kar a haɗa mace tsakaninta da innata a ƙarƙashin igiyar aure ko tsakaninta da gwaggwanta, sai ya ce inna kunna in fa'altunna dhalika qata'tunna arhamakum, in kun aikata haka to kamar kun yanke zumuncin ku ne. Sai suka ce a nan ya nuna kenan zumunci yana ga waɗannan ne kaɗai, amma ga waɗanda akwai aure to ba sunan shi zumunci ba, la'alla sunan shi ‘yan uwantaka ta musulunci. Sannan akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa al'arham, ma'ana an ce waɗannan wanda za a sadar da zumunci, to kaɗai waɗanda za su ci gadon ki ne idan babu ki. Kun ga wannan kamar magana ta ƙara tsukewa kenan. A nan watakila har al'akhwal wal khalat ba za su shiga ba, inna da gwaggo, domin ba za su ci gadon ki ba, duk za su fita a cikin maganar silatul rahim. Amma kuma wannan magana, kamar yadda malamai suka faɗa, magana ce da take da rauni irin nata, domin ƙanwar uwa, inna kenan, tana da matsayi na musamman a addinance, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata matsayi da cewa alkhalatu bi manzilatil um, inna tana a matsayin uwa ne. Magana ta uku kuma sai suka ce annal arhama amun fi kulli ma yashmaluhu rahim. In an ce kawai al'arham, to dukkanin wani wata alaƙa da take nuna cewa akwai jini a tsakani, na kusa da na nesa, duk dangi da in an tashi za a yi lissafi a ce wannan da wane da wane na da wane na da wanen shi uwarsu ɗaya, da wane na da wanen shi babansu ɗaya, da kazanmu da kazanmu, to suna nufin wannan duk ya shiga cikin zumunci. To amma dai mu sani cewa wannan gabaki ɗaya in an haɗa shi ba shi yake kore cewa wane yana da zumunci ko wane bayi da shi ba, kuma ɗaukan ma'anar bisa faɗin maganar ya fi zuwa ga takaitawa ɗin nan, tunda babu wani dalili wanda yake ƙata'an ya yanke wannan. Da haka duk wanda yake kina da alaƙa da shi ta jini, to ya zama dole ki sadar da zumuncinki a gare shi. Kamar yadda na faɗa, sadar da zumuncin nan zai iya kasancewa bisa kyakkyawar mu'amala ku ko kusancin ku ko kuma wani yanayi na rayuwa, al'aqrabu fal aqrab, kamar yadda yake mun sani a shari'ance. Allah madaukakin sarki ma da yawa manzansa umarni da ya bayyana wa'azi, me ya ce mishi? Wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka sanar da yan uwanka, ka yi musu wa'azi, ka gaya musu gaskiya waɗanda suke makusantanka. Don haka mafi kusa, mafi kusa. To ta wace fuskoki za mu sadar da zumunci? Sadar da zumunci zai iya shigowa misalai kamar haka. Akwai ziyara, wanke kafa ki je ki gaishe ta, ki duba ta, ba ciwo ba komai, kawai kin je ki gaishe ta, ki ga lafiyar ta, ki ga lafiyar 'ya'yanta. Kuma kar ki sharaɗanta wa kanki ki ce sai kina da wani abu. Wannan rayuwar da muke ciki yanzu, uzuri ma zai samu dan uwanka, wai sai ka ki zuwa, ka ce wai ba abin da zaka kai mishi. Wallahi ba ni da sabulin da zan kai mata, ba ni da atamfar barka, ba ni da kuɗin barka, sai ki ki zuwa. Wannan ba shine makasudi ba. Zuwan ki ki je ki ganta, ki taya ta farin ciki, in damuwa ce ki taya ta damuwa, ta ganki ta ji daɗi a ranta kaɗai ya isa ya nuna yanda zumuncin ku yake mai ƙarfi a tsakani, kuma shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Al-istidafa, ki gayyace ta zuwa gidanki, ko idan ta zo gidanki ki tarairaye ta, ki nuna farin cikinki a mu'amalarki da ita.
Ki binciki halinta da yanayin da take ciki idan ya kasance an ɗau lokaci mai tsayi ba ki da labarinta. Sawa'un zuwa zaki ko waya zaki kira, yanzu zumunci ya zo da sauƙi, cikin waya zaki kira wance, kuna lafiya, ya gida, ya yara, ya kaza. Ko in ta tafi daga gurin ki ta koma gida, ki kira ta, ya kika isa gida, ya gajiya, ya sauransu. Sannan akwai ba ma wa makusanta ɗin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore miki. Idan kika bata alhalin tana cikin buƙata, to wannan ya zamanto kin yi sada zumunci kuma kin yi sadaka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna, ya ce inna sadaqata alal miskini sadaqa. Sanda zaki sadaka kika ba ma wa mabukaci, to sadaka sunanta. Amma wa ala dhirrahimi ithnatani sadaqatun wasila. Idan kika ba wa makusancinki, dan uwanki na jini, yana cikin halin buƙata, to kin yi aiki biyu ne, kin samu lada biyu ne, kin yi aiki manya na alkhairi guda biyu, ga sadar da zumunci, ga ba da sadaka. Da haka in kin ba wa 'yan uwanki makusanta, sunan shi sadaka. Kamar yadda idan kika ba ma wa 'yan uwanki, afwan, ina nufin in kin ba 'yan uwanki makusanta mabukata, sunan shi sadaka. In kuma ba su da buƙata kika ba su, to sunan shi kyauta, sunan shi alkhairi, sunan shi kin yi musu hadiya wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai saka miki akai. Taya su bakin ciki yayin bakin ciki da kuma farin ciki yayin farin ciki, wannan yana daga cikin aiki na zumunci. Ziyartar su idan ba su da lafiya, idan an yi rashi, an yi rasuwa, ku je ku share su gurin karɓar gaisuwa ko jajanta musu wannan rashi da aka yi musu. Sannan ƙoƙarin wanke zuciya da kyakkyawan mu'amala a tsakaninki da yan uwanki, wannan yana daga cikin silatul rahim. Ba irin yan uwantakan nan da yanzu ta zama gata nan gata nan ba, uwa ɗaya uba ɗaya, baƙin ciki, ƙyashi, hassada, matsala ba a ke a tsakanin ta, ballantana a kai kan 'ya'ya. Kowa ya ce ɗan shi ya sani, kowa ta rungume nata, nawa ne mai gaskiya, sai ga zumunci ya taɓarɓare, ya lalace. Allah ya kiyashe mu. Sannan akwai islah zatul bain. Cikin sadar da zumunci akwai idan an samu matsala a tsakanin yan uwa, a yi ƙoƙari a kawar da wannan matsalar, ki sulhunta wance da wance sun samu matsala, yana daga cikin hakkin zumunci ki kawo wannan gyara a tsakaninsu. Sannan akwai kiransu zuwa ga dukkanin wani abu da yake na alkhairi da nuna musu wani abu wanda yake na akasin haka. Wannan yana daga cikin alama ta zumunci da ƙaunar juna a tsakaninki da yan uwanki. Wannan abin da ya shafi wa bidhil qurba. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ci gaba da cewa wal yatama, da marayu. Su wane ne marayu da Allah ya ce a kyautata musu, a yi musu kyautayi? Maraya bisa ingantaccen ta'arifin da malamai suke bayarwa shine wanda ya rasa iyayensa alhalin bai kai shekaru na balaga ba. Wannan shine maraya, shine yake da hakki, shine yake da buƙata. Wannan ba yana kora cewa wanda yake sama da shi ba za a kyautata mishi ba, amma wannan shine mai haƙiƙanin maraya, domin me? Bai san ma kan shi ba, bai san inda ya dosa ba, bai kuma sanya za a iya ɗau nauyin kansa ba. Da haka bukatarsa da kuma umarni da a kula da shi yake zamantowa ya fi ƙarfi akan wanda yake ya balaga ko ya mallaki hankalin kansa. Kafalatul yatim, ma'ana riƙon maraya ko kyautatawa maraya ko jibintar lamarin maraya, abu ne wanda yake mai girman gaske a cikin addinin Musulunci, kuma shari'a ta tanadar da lada mai yawan gaske ga waɗanda suka kasance suna kula da maraya. Malamai suka ce kula da maraya ko kyautatawa maraya zai shiga ɓangarori guda biyu: ɓangaren ɗaukan nauyin abin da yake buƙata na rayuwa, na masarufin rayuwa, ci da sha da tufatarwa da karatu da sauransu, da kuma tarbiyyantarwa. Kuma kowane ɓangare yana da nasa muhimmancin, domin ci da sha da abin da za a sanya a jiki yana gina gangar jiki ne, yayin da tarbiyya da ɗora shi akan hanya madaidaiciya yana gina ruhinsa ne da gyara masa lahirarsa. Da haka maraya yana buƙatar waɗannan ɓangarori guda biyu. Daga cikin falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin kula da maraya shine musahabatin Nabi sallallahu alaihi wasallama fil janna, makotaka da Annabi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, ce ana wa kafilul yatimi ka hatain, da ni da mai kula da maraya da mai jibintar lamarin maraya a gidan aljanna kamar haka muke. Sahabin hadisin ya ce ya nuna hannunsa manuniya da ta tsakiya, ya raba tsakaninsu. To ke kan ko kilomita 1 ne tsakaninki da Annabi a gidan aljanna, aikin more. Kai, ko kilomita 1000 ne ma ba ɗaya ba. To ballantana Annabi ya nuna irin wannan kusanci.
Akwai samun lada mai girman gaske da sadaka a cikin kyautata wa maraya, musamman idan marayan nan ya kasance ɗan uwa ne na jini. Kyautata wa maraya yana tabbatar da samar da mujtama, ma'ana society, al'umma wadda take mai jin kan juna, mai tausayin juna. Yaron nan zai taso ya san cewa na rasa uba ne a suna, amma ban rasa shi a aikace ba, domin yan uwa da abokan arziki da al'ummar Annabi sun rungume ni, sun bani abin da nake buƙata. Sai ya taso da zuciya mai kyau, zuciya mai tausayi, zuciyar da za a cire kyashi da takaici da bakin ciki a cikinta, wanda shi ma idan ya girma zai mu'amalanci waɗanda suke da shi a mu'amala wadda take kyakkyawa. Akwai samun tsira a ranar gobe kiyama a cikin kyautatawa maraya. Allah madaukakin sarki ya ce: falaqtahamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqrab. Dan haka a cikin kyautatawa maraya akwai alkhairai da yawa. Za ki iya kyautatawa maraya ta ɗaya daga cikin waɗannan fuskoki guda uku. Na farko, ki ɗauko shi ki kawo shi cikin gidanki, ki aje shi, ki haɗa shi da 'ya'yanki, su ci tare, su sha tare, su kwanta tare, su je makaranta tare, su yi komai tare, wanda wannan shine akmal suwar, mafi gamewar fuskokin da zaki kyautata wa maraya. Sura ta biyu, ya zamanto ba ɗauko shi zaki bena gurin marikinsa ko mariƙiyarsa, sai ki ɗauki wani nauyi na wani ɓangaren rayuwarsa, cinsa ne ko shansa ne ko suturarsa ce ko wani abu. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine irin yadda yanzu aka samu sauƙi na samar da jam'iyyoyi ko ƙungiyoyi ko gidauniya ko wani kwamiti waɗanda suke kula da marayu, sai ya zamanto kin ba da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore miki gwargwadon hali na a ɗauki nauyin wannan marayu da suke a ƙarƙashin wannan gidauniya ko wannan ƙungiya, komi ƙanƙantar shi. Wannan a taƙaice abin da ya shafi maraya kenan. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wal jari dhil qurba wal jari junubi, makwabci makusanci da kuma makwabci wanda yake na nesa, makociyarki ta kusa ko makociyarki ta nesa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce akwai haƙƙi na ihsani a ciki tsakaninki da su, akwai haƙƙi na kyautatawa tsakaninki da wannan nau'i na makota. A nan guda biyu ne: wal jari dhil qurba shine na shida, wal jari junubi shine na bakwai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a kyautata mawa makota na kusa da na nesa. Malamai suka ce wannan a nan gurin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi ihsani, ma'ana a kyautata wa makoci ba tare da togaciya na cewa wannan makoci musulmi ne ko kafiri ba, na kusa ne ko na nesa, amanne yake da jikin gidanki ko ba amanna ba, kin santa da can ko baki santa ba, maƙwabtaka ce ta haɗa ku. Wannan duk baya cikin ma'aunin da zai tabbatar da kyautatawa ko rashinta a karo na farko. Makoci kowane iri ne, kyautayi ne yake a tsakaninki da shi. Malamai suka ce qaulin ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wal jari dhil qurba, makoci wanda yake makusanci, sai suka ce a nan ana nufin makoci wanda yake akwai dangantaka a tsakaninka da shi, ma'ana dangantaka ta jini. Wal jaril junubi ay al gharib alladhi la qarabata bainaka wa bainahu, shi kuma wanda yake jaril junubi, ma'ana makwabci na nesa, shine wanda babu wata alaƙa ta jini a tsakaninka da shi. Wasu malaman suka ce a'a, aljari dhil qurba shine makoci wanda yake musulmi, aljaril junubi kuma makoci wanda yake ba musulmi ba. Wasu malaman suka kuma cewa aljari dhil qurba shine wanda gidan shi yake amanna da kai, kusa da kai, wanda kuma aljaril junubi suka ce shine wanda gidan shi yayi nesa da kai. Ala ayi halin, idan muka tattara waɗannan ma'anonin, za mu ga ɗaukan su kacokam a gabaki ɗaya baya kore wani sashi akan sashi. An dai yi umarni da a kyautata wa makoci, kuma la shakka mun sani wanda yake na kusa ya fi cancanta da kyautatawa sama da wanda yake nesa, sawa'un kusancin nan na jini ne ko kusanci na addini ko kuma kusanci na cewa ga ƙofa ga ƙofa ake tare. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, ina da makota guda biyu, wa ta fi cancanta da in kyautawa? Ma'ana za ta yi kyauta, za ta yi hadiya, sai take tambayar Annabi wa ya fi a cikin makotan nan guda biyu ta ba mawa. La'alla abin da take da shi guda ɗaya zai yiwu a ba mawa, ba za a iya raba mawa guda biyun ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata: ki ba wa wadda ƙofar ta tafi kusa da taki. Kun ga anan ya fito ƙarara cewa wadda take mafi kusa ɗin ita ce Ake so a kyautatawa ko hakkinta ya fi nauyi akan wadda watakila tana nesa saboda kusancin da ake a da shi. Imam Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani a ƙarƙashin tafsirin, a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi a cikin littafin Fathul Bari, ya yi magana akan cewa in an ce aljar ɗin nan, to mu sani fa Allah Maɗaukakin Sarki ko shari'ar Musulunci tana nufin maƙoci wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, mai yin ibada da wanda yake fasiki, wanda yake abokin mu'amala ne da kuma wanda yake watakila abokin gaba, wanda yake da can kin san shi ɗan gari ne, yar Kano ce haifaffiyar ƙwaryar birni, da kuma wadda aka auro ta daga ƙauye ko daga wani gari aka kawo ta, duk sunanta maƙociya. Da mai amfanar da ke da mai cutar da ke, da wanda yake da kusanci da ke na jini da wanda bai da kusanci da ke na jini, da wanda yake kusa da gidanki da wanda yake nesa, dukkaninsu waɗannan sunansu maƙota, kamar yadda al'imam ya faɗi a ƙarƙashin sharhin wannan hadisi. Sai dai ya kuma ƙara jaddada wancan bayanin da kamar ya muke kwatankwacin wanda muka yi a silatul arham, cewa nauyin alaƙar ko nauyin hakkin yana bambanta daga wannan zuwa wannan bisa nauyin kusancin ko kuma maƙotakar da take a juna. La shakka wanda yake maƙoci musulmi kuma da ake da hakki na jini a tsakani ba zai kai wanda yake maƙoci musulmi wanda babu yan uwantaka ba. Sannan kuma wannan shi ma ya fi, afuwan nake nufi, wanda yake musulmi maƙoci makusanci na jini ya fi wanda yake musulmi maƙoci ne kaɗai amma babu haƙƙi na jini, kamar da shi ma wannan ya fi wanda maƙoci ne kaɗai babu haƙƙi na jini, babu yan uwantaka ta musulunci a tsakani. Ina fata mun gane. Wanda wannan shine mazmunin wani hadisi, duk da yake malamai sun da'afa wannan hadisin a cikin ruwatul hadis din, ma'ana shi isnadin hadisin, amma kuma ma'anar a bayyane take. Wannan yana da hakki uku, ga jini, ga makotaka, ga yan wantaka ta musulunci. Wannan yana da hakki biyu, ga jini, ga makotaka, ga hakki na musulunci. Wancan kuma makotaka kaɗai yake da shi, ba yi da waɗannan haƙƙoƙi guda biyu. Girman hakkin makoci da kiyaye haƙƙin makotaka wallahi abu ne mai girman gaske wanda yana cikin musibu da muka samu kanmu a ciki a rayuwa ta yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ika Jibrili bai gushe ba yana mishi wasici akan makoci har sai da ya ɗauka zai ce makoci zai ci gadon makocinsa, saboda yadda yake jaddada mishi hakki na makotaka. Sannan kuma ya kuma ce wa Nana Aisha radiyallahu anha, ko kuma a cikin hadisin da Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kara wata mace musulma ta raina wata kyautatawa da za ta yi mawa makociyarta wadda take yar uwarta ce musulma, ko da wani ɗan romo ne kaɗan na daga wani nama da ta dafa a gidanta, duk ƙanƙantar shi ki ba mawa ko ki san mawa makociyarki. Wannan a taƙaice abin da ya shafi wannan haƙƙi kenan na wal jari dhil qurba wal jari junubi. Allah madaukakin sarki ya ce a haƙƙi na takwas, was sahibi bil jambi, da aboki wanda ake tare, wanda ake mu'amala ta yau da gobe, su ma Allah ya yi umarni da a kyautata musu. Malamai anan suka ce wai waye wannan aboki wanda ake taron? Wasu suka ce mata wadda ake zaune da ita, ai abokiyar rayuwa ce, kamar yadda ita ma miji abokin rayuwa ne. Wasu suka ce a abokin mu'amalar ka na yau da gobe, a wurin aiki ne, a kasuwa ne, a cikin wata mu'amala ne ko wani yanayi ne na rayuwa, duka sunansu as-sahibu bil jamb. Wasu suka ce tafiya ma idan ta haɗa ka da mutum sunan shi sahib bil jamb, domin yana kusa da kai. Za ku yi balaguro daga nan ku tafi gari kaza a mota, wannan zaman da za ku yi a mota to ki kyautata. Za ku fita ku tafi asibiti, kun hau abin hawa, wannan ɗan takaitaccen lokacin ki kyautata. Za ku yi tafiya daga nan ku je Saudiya ko aikin hajji ko wani tafiya ta neman ilimi ko karatu ko kasuwanci, ku kyautata. Ala ayi hal dai Allah yana so duk wanda mu'amala ta haɗa ka da shi to kai mu'amalance shi mu'amala wadda take kyakkyawa, wanda wannan shine babban abin da musulunci ya zo da shi na kyautata mu'amala a tsakanin musulmi. Sai hakki na gaba, Allah maɗaukakin sarki ya ce wabni sabil, da matafiyi wanda yake akan hanya, ɗan tafarki in ji malaman zaure, ko an ce wabni sabil sai su ce ɗan tafarki, matafiyi wanda yake a hali na tafiya, saboda irin yadda yake cikin hali na larura da buƙatar cewa a taimaka masa ko kuma a kula da yanayin da yake ciki. Wannan matafiyin a hanya ka tsince shi ko kuma gida ya zo ya same ka.
Mu'amalantar matafiyi da mu'amala kyakkyawa yana daga cikin abin da yake haifar da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin zuciyar wanda aka yi mawa wannan abin. Da Allah mu ɗauki misalin baƙin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari ce hal ataka hadithu ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. A taƙaice baƙi sun zo wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bai san su ba, a yanayin da bai saba ganin mutane a irin wannan yanayin ba. Amma duk da haka salamun salamun ne tsakanin shi da su, aminci aminci. Annabi Ibrahim bai yi wata wata ba, faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin, sai ya tafi zuwa ga iyalansa, sai ya sa maraƙi wanda yake mai ƙosashe, mai ƙiba, mai girma, don ya zo ya yanka waɗannan baƙin. Ba faɗan shila ba, ba tattabara ba, ba kaza ko zakara ba, ba zabo ba, ba akuya ba ko tunkiya ko rago, me ɗan maraƙi, bai fasan su ba. Ya je ya ɗauko ɗan maraƙin ma kuma mai ƙiba saboda a karrama su. Da aka dafa aka kawo, faƙarrabahu ilaihim, sai ya matso musu kusa da shi saboda me? Ya nuna musu saboda su aka yi. Bai yi shiru ba, qala ala ta'kulun, shin ba za ku ci ba? Bismillah kuma gashi nan saboda ku aka yi. Wata yanzu in kika je gidanta, ruwan sha ma kan ta ɗauko ta baki aiki. Wataƙila har sai kin karya billan kin ce da Allah zan ɗan sha ruwa ko ƙishirwa nake ji, bare a zo maganar abinci. Wata ta gama abinci sai ta rufo kicin, ta zuba abincinta a kula, ta da ta zauna ku ta hira kina hamma haki tashi ki tafi. Ko ba haka ba? Wallahi ana yi da yawa yanzu, rowa ta shiga mutanenmu ba da wasa ba. To wannan baya daga cikin ɗabi'u na musulunci. Kai daidaitaccen hankali ma bai yadda da haka ba. Wannan ɗabi'a ta karamci wallahi ɗabi'a ce wadda take ta samo asali ko a yankin Laraba muka kalla, mutane ne da aka musu shaida da karamci da mutunta baƙo. In baƙo ya zo an dinga dafa dafa, ana sauke sauke, a kai mishi alkhairu wajid, in ji su da faɗa, bismillah ka ci, alkhairi yana nan, akwai abinci za a kawo, su ake ma ka ci. Kai su a cikin su ma masu hidimar baƙi ma wani misali ake musu da shi na musamman a irin tarihin da suka bari. Wannan fatin kafin musulunci. Mu duba tarihin Abu Hatim Ta'i da irin yadda ya fice da karamci da kyautatawa baƙi. Kai ta kai makura ma shi da daddare sawa yake a irin wancan lokacin da babu alamu na gane gari da gidaje da kaza, sai ya sa a kunna mishi wuta a ƙofar gidansa. Baƙi idan suka zo suna neman inda siya da zango, inda suka ga wuta ainan za su neman su ma yake yi musu hidimar baƙi. Ku duba ku gani. To ko a nan ƙasar Hausa da Allah mu duba mu ga yadda iyayenmu da kakanni ake ba da labarin yadda ake karrama baƙi, ake mutunta shi. Mutum sai ya zo ba a san daga ina fa yake ba, a bashi wuri ya zauna, sai ya sharu watanni, ya ci ya sha ya yi komai a nan, ya gama uzurinsa ya ƙara gaba. Da haka mu dawo da wannan karamci da karramawa, wannan duk yana cikin ihsan ila ibn sabil. Na ƙarshe wanda Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa ma malakat aymanukum, a yi ihsani ga abin da damar ku ta mallaka. Malamai suka ce na daga bayi ko kuma duk wani wanda yake mai ruhi ne, mai rai, mai numfashi da yake a ƙarƙashinka, wanda wannan ma'anar ta biyu ta fi gamewa, duk wani wanda yake a ƙarƙashinki. Kuma wannan ita ce za ta fi shafan mu a rayuwar mu ta yau da gobe. Masu aiki, masu gadi, masu kula da gida, masu kaza, dabbobi da muke ajiyewa ɗin nan a gida, su mage, su waye, wallahi duk suna da hakki a kanmu. Allah kuma ya mana umarni da a yi ihsani a gare su, a kyautata musu mu'amala da take kyakkyawa. Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana a ciwon da bai tashi daga shi bai yi wafati, yake wasu ya ce da as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ku kula da sallah, ku kula da sallah da abin da damar ku ta mallaka. Waɗannan da suke a ƙarƙashin ki ɗin nan, da me miki wanke wanke, da me miki wanki da guga, da almajirinki da kaza, wallahi suna da hakki na ki kyautata musu a cikin mu'amala. Khaythama radiyallahu anhu yana ba da labari cewa wata rana ya kasance yana zaune da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, sai hadimin sa ya shigo ya kama abinci. Da ya zo ya kawo mishi wannan abinci, sai Abdullahi bin Umar sai ce mishi, ka ba ma wa barorin gida, ma'ana ma'aikatan gidan nan, ka ba su abinci? Sai ya ce a'a. Sai ya ce maza je ka ba su, isauri ka je ka ba su, domin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ishi mutum girman laifi ya hana bawansa abincinsa. Hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Muslim.
Sannan Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa a cikin hadisi wanda ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce a mallaka wa bawa abincinsa da suturarsa, a ɗora masa aikin da bai fi ƙarfinsa ba. Irin yadda muke yi ɗin nan, mi ta gajiyar da 'yan aiki, ba hutu ba silama, su dafa abincin ma a ƙi a ba su wanda zai ishe su, ko sai kun ci kun rage ke da 'ya'yanki, ko in an yi abinci mai daɗi su ba su da rabo, ko in an yi abinci ba za ki ba su nama ba, alhalin tana gidanki, a nan take kwana, a nan take tashi, ba ta da wata majingina sai ke, sai Allah Maɗaukakin sarki da yake azurtawa. Wallahi ki kuka da kanki, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tuhumce ki akan wannan rashin kyautatawa ko rashin kula da su da zaki. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya mai girma da cewa, astaghfirullah. Allah Maɗaukakin sarki ya rufe wannan aya da cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki baya son duk wani bawansa wanda yake ya siffanta da sifa ta girman kai, sifa ta jiji da kai, da kuma sifa ta alfahari. Malamai suka ce daga cikin hikima da Allah ya rufe wannan aya da waɗannan siffofi da ya kyamata, domin ka sani cewa wannan girman kai da jiji da kai da ƙyashi da alfahari za su iya zamantowa ɗabi'u ne da za su hana ka wannan ihsanin idan kana da shi. Ma'ana mai jiji da kai da alfahari wallahi ba zai iya kyautata wa duka waɗannan mutanen da Allah ya lissafo da a kyautata musu ba, ko kuma ko ya kyautata musu to zai kasance fahur, gori, na yi miki, na yi miki, na baki, na kayi miki kaza, na ɗinka miki atamfa, ni na baki abinci, ni ne kaza, duk kin rushe komai, kin rushe komai da bakinki. To Allah baya son waɗannan sifofi guda biyu, domin za su kasance miki togaciya da aikata wannan alkhairi da wannan hukuk da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan aya. Zan takaita a nan, tun ɗazu ake ta ɗaya biyu ana ta ɗaga min hannu saboda yanayi na lokaci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da abin da muka faɗa na daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana kuma ya nusar da mu shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.